A rana ta biyu da gidauniyar NDMF Mas'ud Ɗanmusa Foundation ta ci gaba da bayar da tallafin dafaffen abinci a dukkanin santocinta da ke cikin garin Sokoto, inda aka ba kowane mai azumi abinci, ruwa, lemu da sauransu.
Ina almajirin nan?
Ta yi haka da ta yi fa da an zuba so guda ta isa.
A je ƙasa wani na ɗauka yana ba.
Bayan kammalawa da waɗannan santocin, gidauniyar ta yada zango a asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto mai suna Specialist Hospital Sokoto, ta ci gaba da bayar da wannan tallafin ga marasa lafiya da gajiyayyu. Wannan shirin dai na tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin Sarki Bello Gobirawa.
A'a, ba ni kasa shi kasa a duniya ya ce.
Da fatar masu hannu da shuni za su yi koyi da Mas'ud Rahmaniya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.